Sai ya ce Allah ya haɗa shi da manzan Allah. Wai shi ne kaɗai tilo ƙwara ɗaya ake da garantin in an zauna da shi a lahira to ba matsala. In an samu kusanci da shi to duk wani abu kuma sauran alhairai ba sai an ce Allah ya kawo su ba. Da zarar an ce Allah haɗa mutum da manzan Allah to ba a neman kuma a ce Allah ya kai shi aljanna, Allah ya bashi kaza, Allah ya mayar ni'ima, Allah ya mayar a kawai shi abu ɗaya ne kawai ya zama akwai ma'iyar nan. Shi yasa da ya ga da yake shi ne ya ba mu sirrin a taƙaice sai ce maka almar'u mene? Sirrin na ma'iya ne. Sirrin gaba ɗaya yana cikin ma'iya ce, ba yana cikin wani abu ba ne. Ana son mutum ya rayu ya ta'ayashu ma'a rasulillahi fi duniya wa kadhalika ya ta'ayashu ma'ahu fil akhirah, fil barzakh wa fil akhirah. Sai ka ji a lahira an ce Allah tashe mu da wani tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya mutu a ce Allah haɗa shi da manzo Allah sallama, za a yi lahira ce kuma Allah tashe mu tare da mai iyan nan. Ita ce kaɗai sirrin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ije ta mai iyar Annabi sallama, ba irin mai iyar kowa ba ne. Duk wani mahaluki ka lura a duniya ana tare da shi ana iya samun ba lalai a samu abin da yake da shi ba. Idan wani yana tare da mai kuɗi ba dole ya zama yana da kuɗi ba. Wata mata yi wallahi da ƙyar yake ce ba ne, amma kuma fa gashi yana tare da biloniya mala, zai fito ya bayar, gobe ya bayar, jibi ya bayar. Akwai wani babban attajiri, ni na san shi, yana yawan kyauta, gidaje menene, duk wanda suke tare da shi. Akwai ran da ya ɗauko kyautan ya rubuta sunan gidajen shi da yawa ya ce kowa ya ɗauka, amma shi wanda ya fi kowa kusa da shi, shi ake ba shi abin ya rarraba kowa ya ɗauka, amma har ya mutu bai ba shi ko ɗaki ba. Shi ba da tabo a cikin wannan. Ran da aka yi wani bonanzan kyautar gidaje, shi aka zuba sunayen gidaje aka ce ba duk mutanen da suke nan, duk wanda ya ɗauka ya ɗauki gidan da ke cikin wannan takardar tashi. Amma shi fa yana zaune da gidan haya har ya koma zuwa ga Allah bai da ko ɗaki. Bawan Allah ya rasu, shi mai kyautar ya bar shi a gidan haya. Saboda haka akwai wanda ana zama da shi amma kuma ba a rabuwa da talauci, abin da yake da shi kuma ba a samu, to ba sai na Rasulullahi ba. Shi yasa shi ba shi ba. A hadisin Bukhari da Muslim, a ruwayar Muslim, sai ya gaya mana akwai wasu mutane ba shi annabin ba sallallahu alaihi wasallam, a shi ba mata haka ba, wasu mutane ne su mala'ika ya zo ya zaga ya zaga ya zaga, mala'iku suka tattara. Hadisi mashhur, kowa ya san shi a Bukhari, akwai shi akwai a Muslim. Inna lillahi mala'ikatan sayyahin yaltamisuna ahla dhikri fa iza wajaduhum tanadaw halumma ila hajatikum, halumma ila hajatikum. Allah yana da wasu mala'iku, su ‘yan shawagi ne da kara kaina a doron ƙasa, suna neman ina masu zikiri. Idan suka je suka samu masu zikiri, sai na can da na can duk sai su kira su ce ku zo ga abin da muke nema nan, ku zo ga abin da muka fito nema. Ba za su tashi ba sai an tashi zikirin. Idan suka tashi za su je su gaya wa Allah subhanahu wata'ala bayan ya fi su sani kuma. Sai su ce mun samu bayin ka, me suke? Suka ce suna ambatanka. Me suke so? Aljanna. Me suke tsoro? Wuta. Sun taba ganin aljanna ne? A ba su taba gani ba. To da sun gani ba, ai da sun zauna ya zaman yafi haka, da sun zikirin yafi haka. To ya kuke zato kuma wutan fa suna kinta, sun taba ganin ta ne? A wallahi da sun taba ganin ta kuma fa yaya abin zai kasance? Suka ce ai da sun taba gani da abin yafi, sun tsaya sun yi abin fiye da haka. To shikenan, to ni na gafarta musu. Sai Allah ya ce ku shaida inni qad gafartu lahum. A ɗaya daga cikin ruwaya na Muslim sai ya zo ya ce masa, sai mala'iku wani ya ce a ciki akwai wani, shi ba ya zo zikirin ba ne, ya zo ta buƙata ne. Amsan da aka bashi a wancan ruwayan sai aka ce walahu gafartu. Walahu ai shine ne ma gafaran, lahu gafartu hasru ne a wajen malaman lugha. Walahu ba wai gafartu lahu ba ne, a walahu Gafartu, an gabatar da jari da majrur din akan fi'ilin gaba ɗaya, to yana ma'anan hasru, wato ni fa rahaman ma da nace na yi shi nake nufin na masu ne masa, amma su ban ma zan faɗa muku wato ma su mene musu ba, a'a shi kawai ya raɓu da su ba ya zo aiki irin nasu ba. To walahu gafartu humul qaumu la yashqa bihim jalisuhu, shi ne nema rahamar, amma su kuwa abin da zan ne musu ma ba sai na faɗa muku ba, su ba zan ma faɗa muku abin da na musu ba. Kaga wai sai a ƙarshe aka ce humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum, mai zama da su, mai raƙuwa da su baya tashi a banza, baya tsiyancewa, baya lalacewa. To idan aka ce maka a cikin al'ummar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama aka samu wasu jama'a la yashqa bihim jalisuhum, to ya kake tunanin sayyidul awwalina wal akhirin? Shi me da a ce shi a cikin jama'ansa ne akwai wasu mutane in suka yi wani nau'in aiki sai a ce to wanda ya zauna da su ko ya dawo daga tambaɗewan shi ne ya zo ya ɗan rabu da su, to Allah zai ce shi ma ya shiga ciki. Ko da mala'ika ya zo ya ce ban da wannan, Allah zai ce ai rahaman ma da ka ji na faɗa shi ne ma gafaran ma na shi ne, su ko wannan nawa ne, ka rabu da ni da su, ni na san me zan masu. Kamar ma'anan hadisin kenan. Saboda haka ƴan uwa, idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ake magana, to ana maganan ma'iyya da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Me ma'iyyar? Ma'iyyar tana kasancewa a cikin abubuwa ne, a cikin na farko a cikin hali. Halinka ya zama hali Muhammadi, akhlaq ɗinka ya zama akhlaq Muhammadi, af'al ɗinka ya zama af'al ne Muhammadi. Me ake nufi? Sirrinka ya zama sirri Muhammadi. Ta ya sirri yake zama Muhammadi? Zuciyarka ta zama zuciya ce Muhammadiyya. Ya'ani dukkanin abin hawatsir da ke zuwa maka hawatsir ne wanda yurdillaha wa rasula. Allah na yana yardar da Allah, yana yardar da manzan Allah. Ba ka ɓoye sharri a cikin zuciyarka, kana rayuwa tare da manzan Allah a sirrinka. Ba ka hasada, kana rayuwa tare da manzan Allah a sirrinka. Ba ka hikidu, ba ka mugun kulli, kana rayuwa cikin sirrinka, kana haya muhammadiyya. Hal ɗinka ya zama hali Muhammadi. Ayyukanka ayyuka ne wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koyar da su, yake son su, yake jinjina masu. Kaji wata rana ya ce ni'ima Abdullahi law kana yaqumu min al-layl. Ba wadda da wannan bawon Allah dama da Abdullahi dama a ce yana qiyamul layli. Tun daga nan ya ce bai bar qiyamul layli ba, tunda manzo Allah ya ce kai ma dalla da shi dama dai a ce yana qiyamul layli, har ranar da zai bar duniya sai da ya qiyamul layli. Saboda mene? Saboda yana so ya ɗauki wani ɗabi'u ko wani koyarwa na rayuwa a aikinsa ya zama af'aluhu muhammadiyya ne, ayyukansa gaba ɗaya ta zama ayyuka ce irin ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Haka dukkanin abubuwan wato zantuttukanka su zama zantuttuka ne muhammadiyya, ta zama aqwal muhammadiyya. Zancenka abinda zaka faɗa abu ne wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake so a faɗa kuma ya yarda da a faɗi waɗannan abubuwan. Idan mutum yana rayuwa haka gaba ɗaya, zai zama rayuwarsa gabaki ɗaya rayuwarsa na Annabi Muhammadu ne. Bayi tunani sai cikin manzan Allah, me zai faɗa wanda manzan Allah ya yarda da shi, mene zai kawo a haɗirinsa, abin da zai zo masa a cikin ƙwaƙwalwansa ya sawwara shi, imagination ɗinsa, ko kuma a watsi da komai nashi, yana saka shi ya zuba su a cikin kwasfar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yarda da shi ne. Wannan ɗan adam ɗin in aka same shi, to shine zai zama abdun nurani, bawa da gaba ɗaya zai koma, tunda Abdul Muhammadi ma'anansa Abdul Nurani, saboda shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam nurun ne. Saboda bawa in ya zama abdan muhammadiyan, to shikenan ya zama abdan nuraniyan, abdan rabbaniyan.
Duk da kaji ana kunu rabbaniyina ɗin nan, da kaji ana ta cewa mutane, ana nufin kawai mutum ya zama ya rayu cikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shine wanda har a duniya ya zama tare da shi, sanda zaransa zai fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tare, ba zai san me fitar rai ba, zafin fitar rai ba. Sanda zai shiga kabarinsa, ka san kabari aka ce jarabawa da ake wa mutum a kabari ta Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Ko za a zo a tambaye shi a ce ma za ta qulu fi hazar rajul, me da ka ce a cikin wannan mutumin? A nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi karara. Mumini ya ce ai annabi na ne, manzo na ne, shi na riƙa, shi na bi, shi ne kuduwa na, shi ne jagora na, ya rabauta khalas wanda ya ga. Munafiki kuma ya kama rawan baki ce a ni na gan shi, na ji mutane suna, ya ce ya gan shi, ya ji mutane suna faɗin wasu maganganu, shi ma dai ya faɗa mun. Ka san masu cewa annabi kamar kowa kenan ko? Ai daga ji wani maganganu ya wuce wannan? Ai shine in anta illa basharun misluna. To shine waɗannan za su ce, zai ce ni ya ji ana faɗin wasu abubuwa, shi ma ya faɗa. To sadaka wannan nan ne fitinar take, kuma ba za a iya gyara wancan abin da yake can barzakh ba in ba daga nan duniya ba. Daga nan ake gyara wancan. Wanda ya rayu da manzon Allah irin wancan rayuwar Muhammadiyya, to wallahi in ya je can ma bai san me aka yi ba. In ya je can ba wani matsala kawai, sai manzon Allah shine anis ɗinsa, rayuwa zai da manzon Allah sallama har a cikin kabarinsa, har ya tashin kiyama yana ganin ma shi to ainihin ma yafi aljanna. Me ina zaka je aljanna, me zaka samu? Da ba shine aka tambaye wani bawan Allah ba, aka ce kwaɗaita mana aljanna mu ji muna santa. Kai ka ɗauka zai kawo ayoyin nan ne, fiha anharun min ma'in ghaira asin wa anharin min labanin lam yataghayyar ta'amuha wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina wa anharun min aslin musaffa. Ko zai ce fi sidrin makhlud wa talhin mamdud wa zillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wa la mamnu'a wa furjin marfu'a inna insha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkaran uruban atraba li ashabil yamin. Duk ba wannan ayoyin zai kawo ba. Ka siffanta mana aljanna mu ji daɗinta. Ya ce fiha rasulullah, a aljanna kawai akwai Annabi Muhammad. To menene kake nema? Anharun min ma'in su zauna can, hurun in su zauna, urban atrabun su gefe, ga Annabi Muhammadu ai an gama, an gama samun komai. To wannan shine sirrin da ya sa wayin Allah suke so kullum su makala ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su sa muridansu su ta'allaku da Annabi sallallahu alaihi wasallam, don shine kadai zaka ta'allaka da shi a duniya ka tsira, a barzahu ka tsira, a lahira ka tashi cikin tsira, ka tafi aljanna cikin tsira. In ba shi ba, ba wani wanda zaka riƙe. Amma wani zai ce ai ana riƙe shehinai. To su shehinan ai tsani ne zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine wani zai ce wai ka saki kowa ka riƙe Allah. Allah ana riƙe shi ne ba sabo ba, wannan sabo ne ba. Ai sabo ne, ai sabo ne. Allah ba a riƙe Allah. Ai ka ji Allah ma yana ta haɗi Allah, haɗi Rasul, haɗi Allah, sai ƙarshe ce man yuti Rasul faqad ata Allah. Ya hutar da kai, ya gane maka ma'anan ati'u Allah wa ati'u Rasul, ana nufin ati'u Rasulullah. Shi yasa ce man yuti Rasul faqad ata Allah, can ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, shikenan an gama. Duk lamarin Allah na cikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka nan ko ka ji Allah ya ce abi Allah, yana nufin biyayyan manzon Allah ne. Shi yasa babu inda Allah ya ce abi Allah shi kadai, sai ya ce abi Allah abi manzan Allah. Da ya zo kuma sai wata wari ya ce man yuti'ir rasula, ku gane karatun, sai ce faqad ata Allah, sai da ya zo da taukidi. Wannan ba taukidi ba, ta haƙiƙi, kalmar tahqiq, qad faqad ata Allah, haƙiƙa Allah ya yi kawai. Sai can ya ce kawai in tuti'uhu sharadi ne ta hatadu, shi bin manzan Allah shirya na tare da ita, in ba ta nan ba ba inda Allah zai karɓi wani bawa. Saboda yan uwa, babban abin da muke buƙata mu riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkanin halinmu, a cikin ɗabi'unmu da ayyukanmu da dukkanin tunaninmu da komai, mu saka shi cikin yardan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ƙara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallama. A wannan babban shehin malaminmu, insha Allahu, ba ma itibarin wannan ya iya ma zama shimfiɗa, ba ma iya itibarin wannan maganar da muka yi ya zama shimfiɗa. Wallahi bai isa ya zama shimfiɗa akan jawabin da Maulana Sheikh Al-Imam Muhammad Munir Koza zai gabatar mana ba. Mun san ya taho daga tafiye-tafiye da yawa, daga Kano da gosulan da ake kasan Kano ana ta cewa duk da kasan Kanawa suna kuri su dinga cika baki su ce wai ai su ne tumbin giwa, amma a fakin manzon Allah su zo nan su ɗiba. Bari in ba malam misali, kowa zai gane abin da nake faɗa. A Kano su can suna da wata rijiya, suna ce mata rijiyar zaki. Mu a nan Zaria muna da kishin ta rijiyar Annabi. Ka gane bambancin da suna da mene? Suna da wani dutse, shi goron dutse. Mu kuma muna da, suna da goron dutse ko muna da kuma suna da fan shekara dai, mu muna da fan Madina. Kaji na manzon Allah, kaji rijiyar Annabi, kaji kafan Madina, su kuma kaji rijiyar zaki, kaji fan shekara. Haka duk zaka ji irin nasu, ko ba haka ba ne in nasu? To haka ne, su suna da alin waƙa, mu muna da alin wane? Alin ma'aikin Allah. Kage duka da mu duk kurare za su yi ta maka, amma idan aka zo mu nan sai ka ganin ake baje abin kawai. Saboda haka suna da yawa irin wannan misalan, ba lokaci ne, wata rana zan dora. Eh, Allah ya kara ba malam lafiya. Eh, sun yi takuta yau, sun ba malam da kire ya fito, amma dai.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ba bakare ba ne, amma da ke ni Badauri ne, da san kuma shi Badauri da Kanawa da Zazzagawa duk 'ya'yan shi ne.
Ta.
Amma idan ta kama yau zan na ji Bazazzage ya taɓa baka ne. To amma dai su tuna cewa Kanawa dai sun ce ko da mai kazo sun fika. Kuma su ma bari in shiga tarayyarsu. Suna da sarki biyu, kuna da sarki ɗaya. Saboda haka kaga anan in kuna so ku kamo su ku yi sarki biyu. Alhamdulillah, Maulana, Allah ya saka da alkhairi. Duk abinda muka zo mu ji mun ji, kuma su daman masu komai da komai, idan ka zo wurinsu ba duk abin da suke da shi bane za su baka, a za su baka gwargwadon mazubinka ne. Kowa in ya tarya abin da ya zo da shi sai ya samu. Abin da duk ya kamata mu ji, Maulana ya riga ya faɗa mana. Ko yanzu in muka yi addu'a muka tashi, an riga an ƙare maulidi. Kafin in ɗan yi ta'aliki ɗaya ko biyu cikin maganganun Maulana Doktor, kamar yadda duk waɗanda suka tashi suna gabatar da ta'aziyya na ɗan uwa da ya rasu a yau ɗin nan a wannan mazauni, wanda ta ga halin masoya. Da wani abu ne aka shirya yau a nan ba maulidin manzon Allah ba, to za a ce an yi rasuwa, ya kamata a ɗaga ko a canza wuri. Amma sai ake ganin ai wannan ma kamar wata bushara ne, ana shirin maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma sai yayi gaba zuwa ga manzan Allah. Kaga sai a yi masa murna, a yi wa family murna na wannan kyakkyawan bushara, duk da zuciya tana jin raɗaɗi lokacin da aka rasa ɗan uwa, idanu sukan yi hawaye, amma dai dukanmu ba za mu faɗi komai ba sai abin da zai yardantar da Allah, yardantar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna yi masa addu'ar Allah ya sada shi da Annabi Muhammad. Yanzu nan Maulana ya faɗa cewa duk lokacin da zaka ji ana yi wa mamaci addu'a, Allah ya ji kanshi, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Da an ce Allah ya sada shi da annabi ba a ƙara komai a kai. Kuma da wannan aka fara faɗa a ce to Allah ya sada shi da annabi, to kuma zaka ji ba za a ƙara komai a kai ba. Wato da ya ga annabi an haɗa shi da annabi an ƙare komai. Wato ita kanta aljanna farin jininta ƙwara ɗaya ne tak, saboda an tattara al'umma an ce idan an je lahira kuna neman annabi Muhammadu za ku same shi a aljanna. Wato masaukin annabi Muhammadu sunan shi aljanna, sai kowa yake san aljanna. Da a ce duk yadda ake faɗin aljanna ɗin nan da gidaje masu kyau da kayan marmari da duk abin da ake so, da an ce ba a nan annabi Muhammadu yake ba, to da ita da duk abin da ta mallaka sai a ce ta sauka lafiya. Walau laltizazun fil jinani bi nashrihi lama hannana wal khuldi kullu mubassiri. Shehu radiyallahu anhu ya ce ba danda ana iltizazi ana jin daɗi da shakar kamshin annabi Muhammadu ba in an je aljanna saboda yana can. Da duk mai hankali mai basira ba abin da ya haɗa shi ma da tunanin aljanna, balle har ya roki Allah ya bashi aljanna. Kawai dai Allah ya bashi inda annabi Muhammadu yake. Kuma inda zaka gane haka, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutanen Makka nan, a duk duniya fa Makka ita ce ummul qura, duk wani birni Makka ce uwar shi. Kuma nan ne inda Allah ya fara yin gini. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Amma radda manzo Allah ya fita ya bar Makka, ba fa zuwa yayi ya koma wani birni da yafi Makka ba, a'a zuwa yayi ya koma wani ƙauyen da mutanen Makka saboda rashin sabo da ƙauye da suka je Madina ba wanda bai yi rashin lafiya kamar ya mutu ba. A garin kana tafiya ga kunama ga maciji, ba maganan su sauro ake ba, ka san an ana maganan gari yayi sauro da yawa, ba su maciji da kunama ne sai ake labarin su sauro. Amma yanzu idan gidanka, duk gidanka ce sauro ne, ana nan kana damuwa ina abun filitin, ina abin da zan kashe sauro ɗin nan, ka fara fesawa sai ka ga wani maciji yayi haka, za ka manta sauran, ka manta abin kashe sauran, sai ka yi ta kanka. Wato in ka ji ana gari akwai sauro, ba su maciji da kunama. To Madina ba maganan sauro ake yi ba, su maciji da kunama ne ke yawo ta ko'ina. Ruwan garin ba daɗi, amma ana so a faɗa maka shi mumini ba mi gidan nan ya ɗauka ba ne, wa ya sauka a gidan. Da annabi ya koma sai suka yi ta barin Makkar da ke da komi da komai, ƙarshen dai daɗin ruwa Zamzam ke garin, wanda cibiyar shi tana ina? Tana aljanna. Amma suka bar shi, suka je suna shan ruwan gishiri. Sai da annabi ya yi tofi a ruwan riyojin, sannan aka samu ruwan gishirin nan faƙar sara azban ma'u milhin. Ruwan gishirin da an saba da shi gishiri ne, sai da manzo Allah ya je shi ma ba da zuwan shi garin aka wannan ba, sai da aka roƙa sannan ya yi tofi aka samu ruwan ya ɗan ya daɗi. A haka layin ruwa ake a Madina, wanda yake da tattalin arzikin ruwa a gaba ɗayan Madina ba Yahude ne, sunan shi Rumata, yana abin da ya ga dama. Wai garin da ruwa ma wahala yake yi. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sai rijiyar Rumata ya baiwa muminai, ni ko zan bashi aljanna. Sai na Usmanu ko da ƴan kuɗin shi ya tafi ya samu Rumata, to ya za a sai da mu rijiya? Ce san ba zan sai da maka ba. Ya masa tayi mai tsada, ya ce wallahi ba zan sai da ma ba. Kamar an yi wa Sayyidina Uthman wahayi, sai ce to ka sai da mu rabi mana. Sai ce to ya ake sai da rabin rijiya? Ya ce mu riƙa shiftin, yau ranar ɗiban ka kai ke gwamnati, gobe ranar ɗiba ta. Sai ce a to in wannan ne ai kaga har yanzu ya gane akwai sauran harka ko. Sai ce to zan sai da ma da tsada. Ya ce nawa? Ya ce dirhami 10,000. Sai ce na saya. Ya saya ya bashi dirhami 10,000. Sai aka zo ashe an marwayo bai gane ba. Ranar da sai na Usman ne dutin shi, duk musulmi in ya zo sai ya ɗauki ruwan kwana biyu, na yau da na gobe ranar dutin Rumata, don haka ba mai zuwa saya. Jibi kuma na musulmi ne, Da haka in suka zo sai su ɗaiba na jibi da na gata. Gata ba mai saye. Sai ya ga ya daina ciniki, ya daina wannan bakin mulkin. Ya zo ce to da Allah yana roƙonka kai ma. Kaga dai ina zaune lafiya ka zo ka roƙe ni alhurma na maka ko ce eh to ni ma ina roƙonka yau. To wani alhurma zai ina so dan Allah ka sai sauran rabin. Ai ni rabin ya ishe ni kawai, ya kamata kai maka a raba ka da ɗan damar da kake da shi, dan Allah ka sai sauran rabin. Sai ce to yanzu kuma ni zan taya. Kaga wancan karan kai ka ba da farashi, yanzu ni zan ba da farashi. Yace faɗi ma ko nawa ne. Saboda tausayin sai na Usman sai ce to na saya dirhami 8,000. Sai saya dirhami 8,000 aka saida masa. Wai ina so in tuna mana Madinan nan da halin da take ciki. Amma da ke yanzu sunanta gidan Annabi Muhammadu. Sahabbai sai suka riƙa barin komai sai suka dawo wannan Madinar. To wannan nake so in tuna mana duk abin da ke cikin aljannan nan, da a ce manzon Allah ba a nan yake ba, dukkan mu za mu ce aljannar riƙe kayanki, ba mu da buƙatar ki, inda Annabi Muhammadu ke ko ƙarƙashin rumfa ne nan muke. Ko da idan mun je sai mun nemi ruwa mai zartsi mu sha, mun haƙura da wancan anharin min ma'in ghairi asinin wa anharin min labanin lam yataghayyar ta'amu wa anharin min khamrin lazzatin lisharibin wa anharin min asalin musaffa, duk mun bari. Amma sai mu gaya maka ita ma aljannar kuma abin da ya sa ta samu hakan saboda Annabi Muhammadu ne ya zo cikinta, an ce nan ne masaukin shi, to masaukin babba sai an shirya shi. Ya ka gani da ya koma Madina ya zaɓe ta, ina labarin su sauran, ina labarin su macijin, ina labarin su kunaman, ina labarin rashin jin daɗin rayuwa. Yanzu kuma ma har sai tafi yar uwarta zaman wato jin daɗi. Mutane ba za ka gane haka sai ka je Madina, kaga yadda take, kaga yadda kake ji, kaga kuma yadda zaka ji da aka ce ka bar Madina. Abin da yasa yanzu ta koma haka, mai gida yana can alaihi salatu wassalam. So da haka idan aka ce Allah ya haɗa ka da Annabi Muhammadu, an riga an ƙare maka komai. Shi ne mai kyautar da Maulana ya faɗa yanzu, wato za ka yi ta zama da mutane irin abin da suke da shi, an yi ta gani. Kaga wani ya zauna tare da malami har su mutu, shi bai karatu ba. Malamin duk fatawar da aka zo nema yana kishin gida zai warware ta, amma ga wani shekararsa 30 tare da malam, Allah bai rubuta masa wannan nasibin ba. Ƙila in ka zira masa ido alwala da sallah sai ka ci gyaran shi. Kaga ashe an zauna tare da malam, amma har yanzu Allah bai wa wannan mutumin baiwa ba, saboda shi malam din wani ordinary malam ne, bai isa ba ya ce buɗe Bluetooth ɗinka in tura maka ko ta zanda. Zai bari Allah ya bayar in yana da rabo. Irin wannan ba wai almajirin malam ba, malam ɗin ma zai haifi ɗan in Allah ya ga dama yin karatu. Kaga ashe malam yana da limit. Haka yanzu Maulana ya faɗa wanda yake rabon gidaje, amma na kusa da shi aqrabun nasu ilaihi ya mutu a gidan haya. To na ruwan Allah. Haka zaka zo ka zauna tare da sarki kana dogari har sarki ya mutu a naɗa ɗan shi, in Allah ma tsawon rayuwa ɗan ma ya mutu a naɗa jikan, kana nan a dogari ba a taɓa baka ɗanin ka raga ka zauna ba. To irin wannan ana ta gani, amma Annabi Muhammadu da aka yi tare da shi, duk abin da shi wato ya fi ƙarfin ya baka duk abin da yake da shi, don ba za ka iya ɗauka ba. Da aka sai mu ce shi manzan Allah shi ne duk abin da kake buƙata in dai ka yi tare da annabi sai ya baka. Idan ka zo don duniya ne, to duniya sai ta yi kyau. In ka zo don lahira ne, lahiran sai ta yi kyau. In ka zo kwa don Annabi Muhammadun ne, Allah sai ce to wannan tsakanin da kai ne kawai, jira ka ga me zai faru. Wa man yuri sawaba dunya nutihi minha wa man yuri sawaba al-akhirati. Kaga wanda ya zo don duniya kenan sai duniya ta yi kyau, wanda ya zo lahira sai lahira ta yi kyau, wanda ya zo don Annabi Muhammadu su ne a shakiru da Allah ce wa sanazizil shakirin. Saboda haka idan ka zo da rashin lafiya, wannan rashin lafiyar ta zuciya ce, sai a ce ai akwai wani mai rashin lafiyar zuciya da ya nufo manzon Allah, da annabi ya mai wata harara, sai gashi yanzu a duk duniya ma in ka ƙi shi sai an fara tuhumar musuluncinka.
Shine Sayyidina Umar. Kai ka san radda ya musulunta me ya kawo shi wajen Annabi Muhammadu? Abin da ya kawo shi wajen manzon Allah, zuciyar ce ta cika da datti fal. Ya ga kai shi yau dai babban aikin da zai yi shine ya ga ya kaudar da manzon Allah daga wannan rayuwar. Shi ya kawo Sayyidina Umar wajen manzon Allah ranar da ya musulunta. Amma babban likita da ya kalle shi ya taba zuciyar, kawai shi kenan abin nan da ya zo da shi dattin zuciya fal, take zuciyan ta yi kyau, sai ce Annabi Muhammadu yake so. Ya musulunta. Wai sai gashi ma har yana cewa wai da mu da su wa ya fi zama akan daidai. Wai shi yanzu har ya gane waɗancan su daban shi daban, amma fa da su ya zo yawa aiki. Ya Rasulullahi, wai mu da mutanen can batattun can su wa suka fi zama kan gaskiya? Sai haba Umar, ai mu ne akan gaskiya. Ce to dan me mai gaskiya ke boya, mai ƙarya yana fitowa? Makareci ma ya yawo a gari, balle mai gaskiya. A tashi a fita kawai, an gama hisari, daga yau na zo gida. Ai daman mu ne muka hana ku zaman lafiya, to yau mun buɗe ƙofa. Shine aka yi maulidin zagaye na farko. Ya amma ba irin wanda ake yanzu ba, dan irin na yanzu akwai buƙatar a zauna a gyara gaskiya. Ni na daɗe ban je zagaye ba, amma yau na yi zagayen a dole. Na shigo Kano ta kuta ta tsare ni, na ga abin da na gani. Na gani khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an. Gaskiya akwai abubuwan da yan zagaye sai an tsaya an duba.
Kuma a ƙara samu asallahu.
Asallahu. A so da haka gaskiya Allah dai ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara soyayya. Zan tuna mana wani abu dan yanzu nan sai a ce na soki maulidin zagaye, ka san yadda abubuwa ke, amma dai zan tuna mana abu ɗaya. Shehun mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, maulidin da ya bar mana shine irin wannan na zaman. Ya habbaza da mun riƙe shi mun ci gaba da rayawa. Wancan na zagayen, kuna so mu ba ku tarihi inda ya samu? Yan wasu ɗariƙa ne suka fara, kamar yadda suke bandiri muka aro, har yanzu muka fi su bugawa, wato mun fi mai kora shafawa. Yanzu yan bandirin da ke cikin mu kila ya fi na cikin su. Dan mu yanzu da muka zo ma sai muka ɗan yi promotion, muka ce jita ma za mu yi dan mu haɗa abin da zamani. Duk mun fi su wannan yan buge-bugen. Ba kayan gidan Shehu Tijjani ba ne, ba ganga a gidan Shehu Tijjani. Eh, ko da masu gangar za su ji ba daɗi, su yi haƙuri, gaskiya ta fiye mana su. Mu faɗa wa kanmu gaskiya ya fi mu ɗan yi musu mujamala, tunda yanzu maganar babin gaskiya ake, ba babin mujamala ba. Ba mu ce abin da suke haramun ba ne, amma dai muna so mu ce akwai abin da ya fi wanda suke yi ɗin. Don in dai ka yabi Annabi ne a ji daɗi, ya yi diwani, mai diwani ganga shi nawa, jita so nawa aka buga masa? Ba a taɓa buga wa Shehu Ibrahim ganga ba. Amma duk yabanka wallahi sai ka yi ka ƙare, sai ka shekara 1000 kana yaba Annabi, inda Allah zai baka dubun. Sai yanzu na ɗau baiti ɗaya na diwani a yi muwazanan waƙan ka, baiti ɗaya na diwani ya rinjayi wannan waƙar zuwa naka. Duk ba gashi suna ta yin waƙoƙin ba, sai sun yi sun gaji da mun karanta baiti ɗaya na diwani mu ji mun sha gaban su. So da haka wannan maganar mu faɗa ma kanmu gaskiya. Irin yadda aka aro bandiri daga gidan wasu, haka aka aro maukibi daga gidan wasu, kuma muka zo muka fi mai kora shafawa. So da haka dai kar in shiga daga, kar in fita daga wani wuri zuwa wani wuri. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zo da cutar zuciya, manzon Allah ya warkas, saboda babban buƙatar Umar yanzu a raba shi da wannan cutar zuciyar. Wani saurayi ya zo ya gaban manzon Allah, shi kuma cutar shi ba ta kafirci ba ce. Ya ratso ya ratso, yana ce a ɗan buɗa mun, ana buɗa masa, sai da ya je gaban manzon Allah ya duka ya kalli Annabi, ya ce ya Rasulallah, wai izini ya zo nema, amma bari ka ji izinin. Ya Rasulallah, izalli fi zina. Shine izinin da ya zo nema. Ya Rasulallah, shi zuciyar shi yanzu cutar da take ɗauke da shi shine na sha'awa. Amma dan manzon Allah ya nuna maka ya ake karantarwa, bai kyamace shi ba, bai kore shi ba, bai martsawa ba. Da ya tashi sai ya yi masa wa'azi mafi kaiwa matuƙa. Don wannan saurayin yanzu sha'awar da ke cikin zuciyar shi ta fi ƙarfin ka janyo masa wala ta ƙarabu zina, ta fi ƙarfin ka janyo masa menene wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yazunun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'ab lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Wannan sha'awar da ke zuciyar shi ta fi ƙarfin a yi ta masa wannan karatuttukan, ba zai gane ba.
Sai Annabi ya ɗauke shi zuwa shortcut, ya ce masa atardaha li ummika, wannan abin da kake so ka yi yanzu za ka yarda wani ya zo ce ka ba shi dama zai yi wannan abin da babaka? Sai ce ba zan yarda ba. Sai ce to haka ta iya wa wadda za ka je wa babar wani ce ita ma ɗanta ba zai so wannan abin da kake so a yi ba. A tarzaha li bintika, wannan abin da ka zo kana nema yanzu zai yuyu wani ya shiryo ya zo ya ce kai masa izini zai wannan abin da yarka? Sai ce ba zan yarda ba ya Rasulullah. Sai ce to ta yi wannan ɗin da za ka yi da ita diyar wani ce, shi ma babanta ba zai so haka ba. Ka so wani ya nemi izinin yin wannan abin da yar uwarka? Sai ce a'a. Sai ce to ai wanda za ka yi da ita ma yar uwar wani ce, ita ma ɗan uwanta ba zai so ba. Annabi ya ta zana masa wannan dangin. Duk in aka ce ka yarda a yi da wancan ka, sai ce ba zan yarda ba. Ce to ita ma wancan wani ce. Duk wannan fa bai gamsar ba, sai da ya shafi ƙirjin shi ya ce Allah ya shirye ka, Allah ya wanke zuciyanka. Sai gashi ya ce lokacin da na shigo fadar manzan Allah ba abin da nake sha'awa duniya kamar wannan harkar. Ya ce ban bar wurin ba sai da na ji duk duniya ba abin da na fi tsana kamar wannan harkar. Ka ji da buƙatar da ya zo take an biya. Wai kai ba Annabi Muhammadu ba ne yake zowa babbar buƙata gaba ɗaya ta mumini ya mutu ya samu aljanna ba? Haka yake raba ta wallahi da kasa ana raba halawa wurin maulidi. Abubakarin fil janna, Umaru fil janna, Uthman fil janna, Aliyu fil janna, Abdurrahman fil janna, Sa'ad fil janna, Abu Ubaida fil janna. Haka yayi ta rabawa sallallahu alaihi wasallama ticket na aljanna. Kai ya taba yin yar dunkule ma, yayi yar dunkule ya ce kai ga ticket ɗin aljanna, duk wanda kaga bai shiga ba shine bai zo ɗauka ba. Haka ya kalli kowa da kuwa ce kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Ko ba haka ya ce ba? Kowa zai shiga aljanna ba, in kaga mutum bai shiga aljanna ba shi yaki. Aka ce ya Rasulullah, faman ya aba, wa zai kiya da gangar? Sai ce man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Ka ji wata rahmaniya ta Annabi, ya ce wanda ya mun da'a to ya shiga aljanna, ba zai shiga aljanna ba. Dakhala aljannata ya ce, dakhala fi madi ne. Da haka already da kaga kawo Annabi da'a sunanka aljanna kawai, tsakaninka da aljanna kawai mutuwa ce. Amma da ya tashi bai ce wa man asani da khalan nara ba, shi mai rahama ne. So da haka sai ce wa man asani faqad aba, wanda ya saba mun to yaƙi kawai. Nan ya ce bai ce zai shiga wutan misali, amma dai an san dai wanda daman gidajen guda biyu ne, sai dai in zai zama alal arafi rijalun. Wannan ya kawo ni zuwa ga abin da ƙila da ina da maudu'i bana sai in ce shi zan yi akai, shine maudu'in da'a. Bara kamar yadda sai Ibrahim ya faɗa yanzu, na yi magana akan soyayya da ɗa'a, a ƙoƙarin da wasu suke yi na cewa da soyayya da ɗa'a abu ɗaya ne. Bara na yi magana akan cewa ba abu ɗaya ba ne, kowanne zaman kan shi yake yi. Suna dai makotaka da juna, ɗaya yakan kawo ɗaya, amma daban-daban ne. Bari in ɗan yi kamar ɗan revision inda za ka gane soyayya da ɗa'a daban-daban ne. Alƙur'ani ya hana a shagiya, ya haramta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta. Saboda haka ɗa'a shine kar a shagiya, saɓawa shine a shagiya, har ta kai in an sha bulala ake. Wani sahabi ya je ya sha giya, yanzu nan me yayi, ɗa'a ko saɓo? Saɓo yayi. Ya zo manzo Allah ya masa haddi, aka masa bulala. Ba daɗewa ya kuma zuwa ya sake sha, aka zo manzo Allah ya masa bulala. Aka sake shan kwanaki ya kuma sha, manzo Allah ya masa bulala.
Sai wani sahabi mai da'a, ku ji da kyau, mai da'a, saboda shi baya sha, da aka ce kar a sha sai ce to ba zan sha ba. Sai ya ji ciwon saɓa wa annabi, sai ya la'anci wannan sahabin, sai kai kullum abin da aka hana kan nan shi kake yi. Kaga mai da'a ko ya la'anci mai sabo. To me ya faru? Sai manzo Allah ya kalle shi kallo irin na damuwa, shi mai da'an fa aka kalla, yace ka daina la'antar shi. Sai annabi zai shaida akan mai saban nan, sai ce ma alimtu minhu illa annahu yuhibbu Allah wa rasulahu, ba yuti'u Allah ba, shi kam asi ne, ba wa yuti'u rasulullahi ba, shi kam asi ne, amma ma'a isyanihi yuhibbu Allah wa yuhibbu rasula. Ashe ba'a daban, soyayya daban. Ana iya samun soyayya a iya sabawa. Ga ƙaramin misali, za ka samu mace duk duniya kowa ya shaida cewa tana maka mugun so, shi yasa ma ta ƙi kowa ta aure ka, amma wannan soyayyar tana hana ta saba maka wata rana. To kai ma da kace kana son ta ɗin ka rabo ta daga gidansu, kai ma saba mata kake. Amma wannan sabawar bai taɓa nuna cewa ba soyayya ba ne. Dan kasancewa soyayya daban, ɗa'a daban, sai dai a mafi yawan lokuta abokan juna ne ba sa rabuwa, sai wanda bai gane ba yake zata abu ɗaya ne. Tun da bara mun yi wannan maganar akan soyayya, to bana sai nake so in ɗanyi ta'aliki kaɗan akan ɗa'a, domin man ata'ani da khalal janna. Ita ɗa'ar wannan gaskata soyayya take yi, ɗaya kenan. Ita kuma soyayya sauƙaƙa ɗa'a take yi, shine alaƙar da ke tsakaninsu. Ɗa'a tana gaskata soyayya, kamar yadda soyayya tana sauƙaƙa ɗa'a. Ta yaya? Idan ka ce kana son mutum, to za ka iske gaskiya da wahala duk abin da in ka yi zai ji ba daɗi, za ka aikata wani abu yana da wahala. Za ka kiyaye duk abin da baya so. Wannan ɗabi'a ce. Me yasa ɗa'ar wannan, ko da abin da za ka yin ba shi ne nufinka ba, amma tunda masoyinka yana son wannan abun, to za ka yi shi, kuma don wannan soyayya da kake mai, duk wahalar abin za ka yi cikin sauƙi. Yanzu misali, kai ka san duk duniya akwai abin da ya kai rai tsada, akwai abin da aka fi so kamar rai, amma zatanka ya aka yi sahabbai suka riƙa zuwa suna ba da rayukansu ana kashewa, kuma kansu ko ciwo baya yi. Radda aka dawo daga Uhudu, me ya faru da wadda ta fito tariye take tambayar, saboda ka san an yi isha'ar labarurruka na ƙarya a Uhudu cewa kaza ya faru da manzon Allah ko? Hankali ya tashi, har na cikin filin daga sun ji wannan tsoron. Labari ya bazu a gida, mutanen da aka bari a gida suka fito, wata ta fito tana tambaya, menene labarin manzon Allah? Aka ce an kashe babanki. Menene labarin annabi? Aka ce Allah ya ji kan mai gidanki, shi ma ya rasu. Ta ce ina tambaye ku labarin manzon Allah, suka ce muna baki labari har dan uwanki ma an kashe su biyu. Ta ce wai me yake damun ku ne? Ni annabi nake so ku bani labari. Sai ta aka ce mata manzon Allah yana nan cikin aminci. Sai ta ce alhamdulillah, ku nuna min shi dan in yarda da gaske yadda kuka faɗa haka nan ne. Aka kawo ta gurin annabi Muhammadu. A nan take da ta ga manzon Allah mai tace? Tace kullu musibatin ba'daka jalal. Musiba duk girmanta in dai ba kai ta samu ba wani ta samu, ina ganin kawai kamar abun wasa ne, abu ne mai sauƙi da zai iya ɗauka. Wai a zatanka ya aka yi ta manta babanta ya rasu, ta manta mijinta ya rasu, ta manta ƴan uwanta sun rasu, saboda annabi Muhammadu take so ta gani menene ya sanya wannan abun mai wahalar ɗauka ta iya ɗaukewa? Soyayya. Menene ya sanya sahabban nan suka riƙa ba da kansu? Wai ka san a Uhudu lokacin da abin da ya faru ya faru, da yawa daga waɗanda aka shahadantar, an shahadantar da su ne a ƙoƙarin baiwa manzo Allah kariya. Saboda ai da abin da ya faru nan ya faru, hankalin kowane sahabi yanzu ba ta kan sheke ba, Sun je sun zagaye annabi ne saboda kafiran nan suka nufa. Dama ai shine target sallallahu alaihi wasallam. Da yawa idan an halbo kibiya, sahabi ne zai shigo gaba ta dake shi ya faɗi. An halbo wata, wani ya sake shiga gaba ta dake shi ya faɗi. Wai fa suna ɗaukar abin da ya fi komai tsada shine rai, suna miƙawa don manzan Allah. Cikin masu tsara annabi a ƙarƙashin dutse, wani yana ɗaya kai sai ya ga motsin dutse kamar zai gangaro, kawai sai tarya dutsen ya faɗo kan shi daga cikin sahabbai, take yayi shahada. Irin wannan misalan suna nan ba iyaka da suke cewa ya Rasulullahi fidaka abi wa ummi, wallahi ba da gaske suke yi ba, ba kirari ba ne, za su ba da iyayen su ba da rayukansu saboda annabi. A'a, ina sahabin da ya ce ya Rasulullahi kai mun izini in je in kashe babana dan na ji ya zage ka? Haka ya faɗa, ka mun izini in je in kashe babana na ji ya zage ka. Duka abin da nake so mu tuna, me ya sauƙaƙa musu wannan abun da bai ɗaukuwa da daɗin rai? Soyayya. Don haka soyayya tana sauƙaƙa ɗa'a duk wahalarta, kamar yadda ita kuma ɗa'ar tana gaskata soyayya ne. Shi ya sanya mutum abin da baya so ma, in masoyin yana so sai ya zo ya yi saboda ya gaskata wannan soyayyar. Shi yasa har hadisi, ko da yake malaman hadisi suna faɗa suna cewa yana da rauni, to amma dai sun ce kuma yana da supporting da ayoyi. Tun yana da supporting da ayoyi, ko da isnadin shi akwai rauni, matanin kenan ya inganta. Mun san dai wannan ka'idar a wurin malaman hadisi. Shine hadisi na manzo Allah ke cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bi. Shine alamar imani. Duk abin da kake so ya zama yayi daidai da abin da na zo da shi. Saboda da'a tana gaskata soyayya. Shi yasa zaka samu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma kamar yadda a soyayyar su ne sahun farko, a da'ar ma su ne sahun farko. Duk abin da manzon Allah yayi haka suke yi, kuma sun yarda duniyar nan inda za ta ƙare ta ƙare, wallahi sai an yi abin da annabi yayi. Ba shine dalilin yaƙin ridda ba? Ai sahabbai sun zo suna cewa Abubakar, ta ya zaka yaƙe su bayan suna la ilaha illallah, suna sallah, kuma daman abin da yake hana a yaƙi musulmi ai annabi ya faɗa, umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah muhammadur rasulullah, fa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil islam wa hisabuhum ala Allah. To wannan la ilaha illallah suna faɗa, dan me zaka yaƙe su? Yace wallahi ba maganan zakka da girmanta ba, wallahi in na san akwai wanda zamanin annabi duk rana kaza ga watan kaza sai ya kawo annabi da baibayi, yanzu sai ce ya fasa kawo sai na yaƙe shi. Kaga wato ƙarshen ɗa'ar da za su wa manzan Allah, abin da annabi ya bar shi to yadda ya bar shi nan kar a canza shi. Suna yin abubuwa ma in ka tambaya menene dalili sai ce wallahi ba mu sani ba, mun dai ga annabi yayi. In kana son misalan wannan ka tafi ka je ka samu Abdullahi bin Umar, wanda har Malam Ibn Taymiyyah yayi maganganu akan shi, irin maganganu dai wanda za mu ce ba su dace da matsayin Abdullahi bin Umar ba, amma ko ba muna naƙadin Malam dan Taymiyyah ba ne, a cikin ladabi muna ce abin da dai mu ba mu gane ko bai kyauta ba. Ya zaka ga yana wani daga cikin hadiman shi, shi Abdullahi bin Umar ya taho tare da shi za su je umara, dan duk cikin sahabbai ba wanda ya kai shi yawan umara. Abdullahi bin Umar mutum ne mai yawan umara. Kaga nan ma kuma sai mu kalli wani ka'ida da muke da ita ta Malikiya na karhancin maimaita umara a lokaci ɗaya ko a shekara ɗaya a maimaita umara, ko a tafiya ɗaya a maimaita umara. Allah Ubangiji ya ƙara wa al'imam Maliku yarda. Amma mu yanzu idan Allah ya kai mu Makkan nan to muna yin umara a rana kuma gobe ko ji mu ƙara maimaitawa. In an ce mana Malikiya dan na yi ta yi, wanda ya ce wai kai baka Malikiya, na ce Allah Ubangiji ya ƙara Maliku yarda, amma dai umaran nan zan yi ta maimaitawa. To saboda ana cewa Sayyidina Abdullah bin Umar yayi umara ta kai 1000 a rayuwar shi, ai kuma mun san bai shekara 1000 ba. Idan fatawan Imam Maliku duk shekara sau ɗaya ne kar ka wuce haka nan, to ai ya kamata a ce, ko da yake ba maganan fiqhu ne muke kuma zahawa ba, ina dai so in ba mu labarin ya taho a hanyar shi na zuwa umra, sai hadimin shi ya ga ya durƙusar da taguwa a wani wuri, ya ɗauki abin kama ruwa ya ɗan matsa wani wuri, ya tsugunna bai yi komi ba, ya taso.
To anan ne hadimin ya tambaye shi, wannan fa? Sai ce wallahi shekarar da muka raka annabi yayi umara, daidai wurin nan ya durƙusa da taguwar shi, ni ma sai ne sha'awa ko ban da buƙatar tsayawar, tunda annabi ya durƙusa da taguwa nan ni ma in durƙusar. Ya ce sai ya taka daidai inda ka ganni ɗin can, can annabi ya je tsugunna ya biya buƙatar shi. Daga kai ko ba abin da zan yi ni ma in je in tsugunna, kawai dai ya zamana na maimaita wani abu da na ga manzon Allah ya yi. Aka yi gaba, ya sauka ƙarƙashin wata itaciya, ya ɗan yi kwance, barcin bai yiwu ba, ya tashi. Aka ce wannan fa? Ya ce daidai nan muna tafiya tare da manzan Allah, ya tsaya ya ɗan kwanta ya yi bacci, ni ɗin ko da dai ba zan yi bacci ba, ni ma dai in ɗan kwanta. To irin wannan soyayyar, wannan biyayyar, haka suka riƙa yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma duka suna gaskata wannan soyayyar ne. Ita biyayyar da za a jarrade ta da soyayya ba za ta yi amfani ba. In kana so ka gane wannan, ka kalli irin sallar Abdullahi bin Ubay bin Salul, irin ta manzan Allah ya riƙa yi, ayyukan duk da ya riƙa yi irin na Annabi Muhammad ya riƙa yi. Kaga a zahiri da'a ce, amma da'a ce wadda aka rabe ta da soyayya. Dan Allah yanzu ta yi amfani? Ba ta yi amfani ba. Kai da ma ya sani da bai yi ba, saboda da ya tsaya a kafirin shi sai a ce to yana can sama sama na wuta, amma yanzu yana can ƙasa ƙasa na wuta. Da aka ce fi darakil asfali minan nari, innal munafiqina fi darakil asfali minan nari, wai ka san me yake so a ce maka? Wai suna shan azaba da tafi ta kafiri. Kuma ana so a ce maka in har ka ga munafiki ya fito daga wuta, to kafiri ma zai fita. Saboda ai duk in aka ce abu a ƙarƙashin kwano can na ƙarshen, to yana son fiddo shi duka na saman nan sai sun yi waje. To wancan fa shine na ƙasa fa, su Fir'auna su Hamana duk suna sama. Wato ana so a ce maka har shedan sai in ya fito sannan waɗancan su fito, su Fir'auna su Hamana sai in sun fito sannan ya fito. Kaji ɗaya. Sannan kuma dan Allah dan Annabi inda yake ko babu azabar wuta, ba ƙuna ba zafi, nauyin arnan nan da suka danne shi ai ya ishe shi azaba. To munafiki wa kenan. Ko duk abin da ya sanya shi wannan musibar ba rishin sallah ba ne, wallahi yayi sallah. Ba rishin zakka ba ne, yayi zakka. Me aka rasa? Da'a ce da aka rabe ta da soyayya, sai aka rasa sakamakon. Dan haka lallai lallai ya kamata mu kalli a wannan gabar ta da'a. Zan yi magana da kila ta zama maganan ƙarshe, sai in tuna mana annabi mu Annabi Muhammadu, duk abin da ya zo mana da shi zaka iske abu ne da har wanda ba musulmi ba ma ya kamata ya sha'awar wannan abin ya aikata. Yau sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya iske ana kashe mutane ba da haƙƙi ba, sai ya zo ce da Allah a daina kashe su. Yanzu wannan abin har sai an yi rigima da kai dan ka amsa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya iske mutane, mutum ne fa zai girma, Allah ya bashi rai, ya bashi lafiya, ya bashi hankali, ya bashi ƙarfi da wayo, kawai saboda wauta sai ya ɗauki ɗan gatari, sai ya koma bayan gari, ya diba wani icce mai kyau sai ya saro, sai ya nemo abin sassaƙa, ya sassaƙa ya sassaƙa, wai sai ya ce ƙila yayi wani abu mai hoton mutum ko wani abu mai hoton wata dabba, sai ya zo ya ajiye, wai a nan akwai bawa akwai ubangiji a cikin su biyun. Don Allah inda da hankali, wa ya kamata ya bauta wani, shi da ya sassaƙar ko wanda aka sassaƙo? Amma saboda lalacewa wai shi zai sassaƙa kuma ya dawo yana roƙo abin da ya sassaƙa. Yanzu wannan abin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ce wannan abin a bari. Yan saboda Allah, kai yanzu hankalinka ma bai baka ka bari ba har sai ya zo an ce baka bari. Kuma da aka ce ka bari ba har yanzu baka gane ya kamata ka bari ba sai an yi faɗa da kai. Annabi ya iske mutane suna algushu, suna ƙarya, suna ha'inci, suna yaudara, suna ɗaukan kayan mutane, sai ce duk ku bari. Kaga wannan fa shine addinin Annabi Muhammadu. Wato addinin da inda zaka kalle shi ko baka amsa addinin ba, in ka yi wa Annabi da'a cikin abubuwan da yake bada umarni, ci gaban rayuwa ma kaɗai ya isa ya zame maka kyakkyawan sakamakon abin nan da ka aikata wanda manzo Allah umarce ka. To bari in buga misali. Abubuwan da manzo Allah ya koyar da mu na zamantakewa, ayi adalci, ayi gaskiya, A bar ha'inci, a kula da haƙoƙan duk mai haƙƙi. Mu musulmi da ya kamata a ce mun fi kowa yin wannan abun mamaki, mu ne koma baya wajen yi. Sai aka samu don a nuna maka cewa bin manzon Allah in dai ya ce abu kaza yana da kyau ya kamata a yi, wallahi in kai wannan abun ko duniyar ka ce sai Allah ya saka maka da wani abu mai kyau a wannan duniyar in ma baka samu a lahira ba. Sai waɗanda ba musulmi ba, misali ƙasashen Turai, duk abin da suke yi na gudanar da gwamnatocinsu a cikin ƙasashensu ba a waje ba, tsarin mulkin da manzo Allah ne ya bari. Annabi ya hana a yi gululi a cikin dukiya, shine sata dukiyar gwamnati. Nasara ba ya yi, ba a sata dukiyar talakawa a Turai ko Amerika. In ka ji an kware da wannan sace-sacen, ka taho ƙasashenmu. Gwamna musulmi ɓarawo, minista musulmi ɓarawo, ɗan majalisa musulmi ɓarawo, shugaban ƙasa musulmi ɓarawo. Can kuma gwamna kafiri mai gaskiya, shugaban ƙasa kafiri mai gaskiya, ɗan majalisa kafiri mai gaskiya, minista kafiri mai gaskiya. Ga kiyaye haƙƙi a irin wannan ƙasashen, amma har gobe muna nan muna sha'awar ƙasashensu. Duka da za mu tsaya mu musulmi mu yi karatun tanutsu, duk abin da suka mai da shi kundin tsarin mulkin ƙasarsu, to abin da daman manzan Allah ne ya ce haka ya kamata shugabanni su kasance tare da talakawa. Da muka zo muka ƙi bin wannan abin da manzan Allah ya faɗa, sai gashi Allah yana ɗanɗana mana azabar wannan saɓawar da wannan ƙin yin ɗa'a ɗin. Mu ne a ƙasashenmu shugabannin su sace dukiyar mu ma kuma wannan ɗabi'ar za ka ji ana ta maganar shugabanni ɓarayi ɓarayi. Ina yawan faɗa, in ba a yi da gaske ba, masu zagin shugabannin suna ɓarayi ɓarayi ɓarayi, to ɓarawo babba ne ɓarawo ƙarami. Saboda rishin gaskiyar nan ya mamaye mu kowa da kowa. In kana so ka gwada, ka bai ma wani wata yar amana ka ce ya ɗan kula, za ka yi mamaki. To ina yawan faɗa, da wanda aka bashi amanar ₦10 ya ci, da wanda aka bashi mulkin Najeriya ya sace trillions, dukkansu ɗaya suke, ba wanda ya wani, kuma dukkansu barayi ne. Shi ma wanda ya ci amanan a ₦10 nan, abin da ya sa ya tsaya a ₦10 ita kaɗai ya gani, da a ce 20 ya gani ita zai cinye. To da Najeriya ka miƙa mai gaba ɗaya zai yashe ta. So da haka kaya kai ɓarawon ₦10, kar ka kuskura ka zagi shugaban da ya saci trillion. Dukan ku ɓarayi sunan ku, kowa dai yayi sata gwargwadon ikon shi ne. Shi yasa wani wa yake bada labari yace kaga yanzu American can da ake faɗa, duk yadda take da daɗi ana ganin 'yan ƙasa kowa yana cikin wadata, da za a zo Najeriya a ɗauki mutum 700, ya ce kar a kai 1000, a ɗau 700 kawai, sai a kai su America, sai a duba manya-manyan ofisoshin gwamnati tas, sai a ba su, ce ɗan Najeriya ne shugaban ƙasa, shi ne shugaban sanatoci, shi ne shugaban 'yan majalisar wakilai, su ne ministoci, su ne gwamnati, duk wannan manyan mukaman famsec famsec na ma'aikatu duk su ne. Ya ce to ba su shekara ɗaya, su 700 ne kadai. Sai ce to ba su shekara ɗaya, kuma a ce musu duk abin da suka yi ba bincike. Sai ce wallahi suna cika shekara in ka fito cikin gari sai ka ga bature yana da don ya samu abin da zai ci. Su 700 sun naɗe kuɗin ƙasar tas. So da haka halin da muke ciki, za ka iske mun bar abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mu. Ya ce mu yi gaskiya mun ƙi, mu riƙe amana mun ƙi riƙewa, mu guji ha'inci mun ƙi gudashi. To sai zamana da shugabannin da talakawan mun koma muna zage-zagen juna, muna ce musu barayi, suna ce mana marasa godiya. Duk abin da ya jawo wannan, mun ƙi mu yi wa Annabi Muhammadu da a cikin abin da ya samu. Dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Ya kalli kowa, ba wai ya bada ba ya bada hukunci a baki ba. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tasarruf irin yadda in ka samu kanka a rayuwa. Abinda nake nufi, wata rana in kana karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka ga yayi rayuwar Makka. A rayuwar Makka an yi ta haƙuri, an yi ta ɗauke izaya, an yi ta abubuwa, an riƙa bin dokoki, tare da waɗannan dokokin fa ba na addini ba ne, amma haka aka riƙa lallaɓawa. Wai daga cikin darussan da ke rayuwar Makka, ana so a nuna maka in gwamnati ba a hannunka take ba, ya kamata ka zama? Ka zama ɗan tawaye, ka zama mai karya doka a ƙasa. In ba haka ba, radda aka zo aka ce manyan gari sun zo sun rubuta takardar yarjejeniyar nan ta zalunci da aka rubuta a Makka, manzo Allah ce ayye mun bi. Wasu daga cikin sahabbai suka ce kar mu yadda, ce mu yadda. Ko ba haka aka yi ba? Ana so a faɗa maka ka bi a hankali a lokacin da kake kai talaka ne, akwai masu mulkin ka, to ga yadda ya kamata ka zama. Duk wanda ya yi zaton cewa manzon Allah ya yarda da rayuwar Makka aka sha wannan wahalar saboda ba su da ƙarfi, bai san waye Annabi Muhammadu ba. Kai ka yarda akwai lokacin da manzon Allah ba da ƙarfi? Ya yarda ai wannan rayuwar yanzu dan a koya maka yadda ake bin gwamnati. Makaranta ce, sai ya ratso da kai ta wannan ajin. Shi ma yanzu sai ya zama ɗalibi a irin wannan ajin dan ya maka practical. Da aka koma Madina, yanzu kuma an shiga marhala ta asasa daula. Wane ne shugaban daular? Annabi Muhammadu. Je ka ga yadda ake mulkin mana. Duniya aka tara? Ko damun mulki aka yi ta samu aka riƙa ba makusanta? Ya kai mai mulki, ka zo ka kalli yadda manzo Allah yi. Sayyidina Umar ya taɓa zuwa ya iske Annabi alaihi salatu wasalam akan tabar makaba ta yi birdi a jikin fatar manzon Allah, sai riƙa hawaye. Ya ce, ya Rasulullah, fadojin Kisra da Kaisar, sarakunansu suna rayuwa ta gatanci. Ya Rasulullah, kai ne shugaban duniya da lahira, kai ne kaza, kai ne kaza, kana irin wannan rayuwar. Manzo Allah ce ai, ya ce menene alakan mu da duniya? To ashe ya kai shugaba, kar ka damu da rayuwarka da jin daɗinka, ka kalli jin daɗin al'ummar musulmi, ko in ce al'ummar da kake shugabanta. Dan manzo Allah da ya zo Madina a marhalar kafa daula, akwai Yahudawa, ya ce ku zo mu rubuta takarda a yi mulkin musulunci. Duk a taddanne Yahudawa, ce ku zo mu rubuta takarda, mu da ku Madina kayan garinmu ne, wato ƙasanmu kenan, a daular madaniyya kenan, Madina ƙasarmu ne, mu da ku muna da haƙƙi, don haka mu haɗu mu ciyar da Madina gaba tare, mu ije mata musiba tare. Shine aka yi wasiƙatul Madina. Sai da suka zo da gadar yaudara da karya alkawari, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su, aka kori wanda za a kora. Ko ba haka aka yi ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalli matsalolin da daular musulunci take ciki. An iske daular da rauni na tattalin arziki, harkar noma gaba ɗaya tana hannun Yahudawa. Annabi Muhammadu a cikin ƙasa da shekara 2 zuwa 3 a Madina, sai da ya kai tattalin arzikin noma ya dawo hannun al'ummar musulmi. Harkar kasuwanci a da tana hannun Yahudawa. Kafin ka ce kwabo, da manzo Allah ya kalli matsalar, sai ya zo ya magance ta daga tushe. Ya zo ya ce to ku musulmi, ga kasuwa su kuma na yi muku, ga dokokin kasuwar. Kan ka ce kwabo, kasuwar Yahudawa ta rushe, an zo kasuwar musulunci kuma ba ta koran ba Yahudi. Shi ma in ya zo sai ya shamu gara basar wannan kasuwar ta musulunci. Ƙasa da shekara 2 ko 3, duk wani harkar kasuwancin Madina yana hannun musulmi. To haka sallallahu alaihi wasallam ya bi matsalan tsaro ya gyara, matsalan tattalin arziki ya gyara, matsalan noma da ruwan sha ya gyara. Sai aka zama haka tsarin gwamnatin yake. A daidai ana wannan gwamnatin a Madina, babban makusancin manzan Allah Sayyidina Ali bin Abi Talib Ya zo zai yi aure, wace ce amaryar? Diyar da Annabi Muhammadu ya haifa, sai da Fatima, Allah ya kara mata yarda, alaiha salam. Amma abin da za a biya sadakin aurenta mijin baya da shi, bayan fashi dan uwan manzon Allah ne, daular musulunci na hannun Annabi Muhammadu. Sai da ya kai bargon shi ya sayar ya samu sadaki, aka kawo aka yi auren sai da Fatima alaiha salam. Me ake so a nuna ma? Anya wannan gwamnatin family and friends ce? Sam. To don haka manzala sai ya biyo da koyarwar in ka samu kanka a shugaba, ga Annabi Muhammadu shugaba, kalli yayi. Idan ka samu kanka a talaka mai ƙaramin ƙarfi, abinda zaka ci ma yana gagararka, manzo Allah bai baka shawarar ya ya kamata ka yi ba, sai ya fito a irin wannan rayuwar, sai ya gwada irinta. Shine zaka ji sai da Aisha tana cewa in kunna lanaral hilala thumma hilala thumma hilala walam yuqad fi bait rasulillah sallallahu alaihi wasallam naro. Muna wata 3 gidan Annabi Muhammadu ba a hura wuta ba. Aka ce me kuke ci? Tace laysa lana ta'amu illa al-aswadan, kawai dabino da ruwa. Ko da yake wani tun kafin in fara zuwa Madina, shi da ya je ya dawo sai ce wallahi da na je Madina sai da na je na gane ashe wannan da ake cewa mutanen Madina na cin dabino su sha ruwa kawai su ji sun ƙoshi, ashe dabinon ba irin na Najeriya ba ne. To lalle wannan dabino ya isa abinci. To amma dai ana so a nuna maka yadda rayuwar take. Sallallahu alaihi wasallama, sai da Aisha take gaya mana mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dir'uhu marhunatun inda yahudiyyin. Yayi wafati a silken shi yana hannun ba Yahude jingina akan sa'i 30 na sha'ir da ya amso a kawo gida. To wai me yasa annabin da yake kyautar trillions a lokaci ɗaya, amma yau shine kuma abinci ya yanke a gidan shi, wanda a cikin sahabbai akwai Sayyidina Usmanu, ai sai haba Usmanu, gida na ba abinci, a kawo mana. A'a, bari a nuna maka wata rayuwa ta iya yiwa idan manzon Allah yana da Usmanu zai iya cewa Usmanu kawo abinci. Kai zaka iya rayuwar talauci baka da Usmanu, ya zaka yi? Sai annabi ya biyo wannan marhalar, sai ya kau da kai kamar baya da Usman, sai aka tafi wurin Yahudu aka ciyo bashi. Wato ana gaya maka ba bara za ka je ka yi ba, ba roƙo za ka yi ba. In kai shehin ɗariƙa ne, ba harajin ɗariƙa za ka riƙa ɗora ba da sunan hadiyya, ku kawo ku kawo ɗin wannan. Ba laifi ka yi ramce ko ka yi jingina, ka yi ramce ko ka yi jingina. Annabi sai ya koya maka haka. Idan kai mai dukiya ne, ya ya kamata ka zama? Sai a ji Annabi Muhammadu yana rabar raƙumi 100 kaza a lokaci ɗaya, yana raban wato sama da kilogram 50 na gold. Ina faɗin wannan saboda ka tuna nawa ake sai da gram ɗaya, gram ɗaya na gold. Na tabbata akwai waɗanda a wannan zaman da muke da za a ce ga kuɗin gram ɗaya na gold, wallahi yau ba za su yi bacci ba har asuba, suna ta gode wa Allah kawai harka ta samu gram ɗaya. To irin wannan sai ka yi 1000 sai a ce kilogram ɗaya, to sai ka ƙara so 50, wato gram 50,000. Ba shine abinda ƙaramin misalin shi ba, wai shi ƙaramin misalin shi shine kwatancin abinda manzo Allah ya ci obai wa Sayyidina Abbas a lokaci ɗaya a ganimar Bahrain da aka kawo, ko an kawo gold tari guda, sai nan Abbas ya riƙa kallo yana dan tabawa. Annabi ya ce Amina kwana so ne? Sai ya Rasulullah, zai ga wannan abin sai baya so. Sai ce ɗauki iya ƙarfinka. Ya shimfiɗa bargo ya yi ta zubawa, sai da ya cika bargo ya ɗaure, ya kama ya ɗora a ka sai kasa. Sai ce a tashi a ɗora shi. Sai annabi ce a iya ƙarfinka na ce ka ɗauka, kar wanda ya ɗora shi. Sai ya ɗan rage, ya yi yunƙuri ya ɗora ya kasa, da ƙyar da ya sake ragewa, da ƙyar ya samu ya ɗora a ka, sai gida. Shi yasa nake cewa aƙallan shi mafi ƙarancin abin ya kai kilogram 50. Ta iya yiwa Abbas babban mutum ne ƙarfa cikin sahabbai, duk wanda ya san shi ya san yana da manyan jiki, saboda irin su masu ƙarfin gaske ne. Ta iya yiwa ma ya fi kilogram 50 ɗin, saboda yanzu tsoho yau da za a ce wani tsoho dattijo in ka bashi tiya In ka bashi abin da ya kai tiya 10 na masara ka ce ya ɗauka ya ɗora a ka, zai masa wahala. Da za ka ɗauko buhun kuɗi ka bashi ka ce in ka ɗora a ka ya zama naka, za ka sha mamaki. Wallahi za ka sha mamaki. Saboda haka idan ma a ce iya ƙarfin Abbas, idan ƙasa ce za a ɗauko ta gini zai ɗauki kilogiram 50, sai aka ce yanzu gwal ne iya ƙarfinka, anya ba ya ɗau 100 ba. To manzala a zama ɗaya ba da irin wannan. To in kai mawadaci ne, ga Annabi Muhammadu ya sanyo riga irin taku. Ai shi ne fa abin da ya sa malaman suke cewa za ka gama karantar rayuwar manzo Allah ba za ka gane wane ne shi ba. To wata rana sai ka gan shi babu, wata ran akwai, wata ran mabi, wata ran wanda ake bi, haka dai sallallahu alaihi wasallama. Wata ran kaji yana cewa zai zo yi gadi na, makiya sun mun yawa. Wata rana ya leko ce masu gadi na ku tafi, ba na bukatan ku, Allah yana kare ni. Ta ya zaka gane Annabi Muhammadu? Wata rana kaji ya ce Abubakar mu shiga cikin kogon sauro mu ɓoye dan kar su gan mu. Wata rana sai kaji yana cewa da ɗayansu zai diba tafin kafa shi da ya gan mu. A'a, wannan wani irin rayuwa ne, ana ta jujjuyawa da kai. Wata rana ya ce a tanadi takobi wa aidulahum masatatu min quwwati wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Amma wata rana sai aji ya ɗauki ƙasa ya watsa runduna da ita. To wai duk mi ya sanya tasarrufat ɗin Annabi suka yawa, ka ganshi nan, ka ganshi can, ka ganshi can? Saboda yana so shi ai malamin al'umma ne, ya koyar da al'umma, wato leading by example, ya baka a aikace, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam haka yayi rayuwa dan mu kalla duk yadda ka samu kanka, to zaka iske manzon Allah ya taɓa yin irin wannan rayuwar. To kai koyi da shi a irin wannan rayuwar, kai da'a da shi a irin wannan rayuwar. Har kasuwanci yayi, dan karkace ya kai dan kasuwa, ai baka taɓa jin labarin Annabi a kasuwa ba. Ya je, ka je ka tambayi labarin lokacin da suka tafi da Maisara a cikin kasuwancin Sayyida Khadija. Ya yi aure, saboda idan ka yi aure ya ake zama da iyali. Ya haihu, saboda idan ka haihu ya ake zama da 'ya'ya. Komi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Kai, har wata kalma da kowa ya fi tsana a kwatanta shi da ita misali, amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dan ka gane shi duk inda ka ji an baka labarin shi, shi ba haka yake ba, ya wuce wurin, kawai ya ratso wurin ne dan kawai ya koya maka ya ake mu'amalanta wannan wurin. An fahimta? Ina yawan buga misali da yan fim. Akwai wani tsoho da yake fitowa a wani fim, sunan shi Kamai. Shi kullun talaka ne har abada a TV. Ila in kuka haɗu da shi a zahiri zai iya maka ya sadaka. Akwai wani shi kuma da ya fito a wani fim, shi a gwamna ma ya fito, ana bin shi da jifa-jifai, Malam Adamu na kwana 90. Amma wallahi ko kansilan unguwarsu bai taɓa yi ba, ina zato haka ne. To a cikin fim kenan. So da ka rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kaddara kawai kana kallon rayuwar Annabi ne a screen, a wajen a bayan kyamara ba wanda ya san shi. Wa ma urifal muhtaru illa bi nafsihi. Wani wuri ya ce wa Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahihi. Allah kaɗai ya san waye Annabi Muhammadu a bayan kyamara. Mu yanzu muna kallon manzan Allah ne a screen kawai. Saboda haka akwai wani abu wanda duk duniya wanda ya fi tsanar abin shine mai shi. Jahilci ko? Dan yau da a ce akwai wanda jahilcin shi ya kai a naɗa shi sarkin jahilai na ƙasa, to ran da aka kira shi aka ce to za mu maka sarauta saboda wannan baiwar da Allah ya baka, duk Najeriya ba mai irinta, za mu baka sarkin jahilai, sai ji kamar an zage shi. To amma mu yanzu me muke cewa jahilci? Shine mutumin da in ka rubuta ka bashi ba zai karanta ba, in ka ce kuma ya rubuta ba zai rubuta ba. Ko sai manzon Allah duk da wannan ɗabi'ar ko ce wannan halin, wannan sufar, to amma manzon Allah idan ya zo da rubutun shi da karatun shi tas, dan Allah al'ummar shi da basu iya rubutu da karatu ba, su da wa za su kalla su yi koyi? Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar wata gaba da wani daga al'ummar shi zai ce ni ban taɓa jin labarin Annabi yayi wani salo irin nawa ba. A'a, ba dai ka ji labarin ba dai, amma yayi. Ba salo irin na wani ɗan adam wanda manzo Allah bai yi ba. Kawai illa iyaka Ka je ka yi bincike, kai ka fara gane kanka wane ne kai. To ya manzan Allah ya yi lokacin da ya shiga irin taka? Muna da babban malami, shi yasa Qur'ani ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kyakkyawan koyi cikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Amma abin da zai baka mamaki, duk inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wani acting, to zaka iske ƙarshen ko da farkon ya ɗauko ya iske mutane a cikin kunci, a cikin wahala, to ƙarshen sai an kai su tudun mun tsira. Shi ya sanya duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu komai, duk wanda ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasa komai. Da haka yau muhadara na shine magana akan da'a ɗin nan. Lallai da da'ar manzon Allah ake kaiwa gaci, amma ba da'ar da aka rabe da soyayya ba. Kuma mu sani soyayya daban, da'a daban, kamar da na faɗa, saboda yanayin dare ya ja sosai, gashi har ƙarfe 1, zan takaita a haka. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah.
Allah ya saka da
Maulana, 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 Maulana.
To anan yau nan.